Ban ilimi a Bauchi shine mummunar bakar hasada. Shi yasa nace munafurci tana jihar Kano. Kanawa, ku yi haƙuri. Kamar yadda bakar hasada take jihar Bauchi. In kana neman jajayen munafukan mahassada, sai ka shigo Bauchi. Allah ya kiyaye. Idan kana neman munafurci na bugawa a jarida cikin wasu malamai, to sai ka shiga jihar Kano. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka abin da muke faɗa shine a ji tsoron Allah. Kada rashin alaƙar ka da mutum da ƙyamarsa da kake yi da kuma kasancewan baya cikin ƙungiya da ƙungiyancinku, ku sa shi a gaba wajen cin zarafinsa da yi masa ƙarya da ɗaukan maganarsa ka juya domin ka jefa shi hannun 'yan bid'a su zage shi, da kuma yi masa gori a matsayin bai jima da tuba ba, wanda kai ma tuban ka yi, kai ma tuba ka yi, kai ma da ɗan bid'a ne kai, kuma gidanku gidan bid'a ne, kai ma ɗan bid'a ne kai, da gidanku gidan bid'a ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye ka, ya wanki zuciyarka, ka bar bid'a, ka dawo Ahlus sunna. Saboda ka shi musulunci ba ruwansa da wani da ɗan bid'a ne yanzu ya zama Ahlus sunna. Al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana kore, yana share mas'alolin da suka gabata, sai ya saka abin da aka tunkara a gaba. Saboda haka ya kamata matasan malamai na Ahlus sunna, musamman na jihar Kano, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan irin munafurci da kuke dunkula shi ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ku zai kai ku ya baro. Ba wata mas'ala da za ta taso baka samu wani munafiki cikin ɗalibai na jihar Kano ko wani munafiki cikin malamai na jihar Kano bai fito wata munafurci a gefe ba. Zai yi wahala. Kamar yadda a Bauchi ba wata mas'ala da za ta taso baka samu wani mahassadin malami daga cikin malamai ya taso daga cikin malamai yayi wani magana na hasada ba, ko cikin ɗalibai ya fito yayi magana na hasada ba. Yana da matuƙar wahala baka samu haka ba. Bari ba ku reference da abubuwa kamar haka. Mu fara da abin da ya faru daga baya-bayan nan. Muguwar bakar munafurcin da take kan wasu ɗalibai daga cikin jihar Kano ta kai ma matakin akwai wani ɗalibi da yake karatu a Nijar da ya zo ya kawo ziyara Dutsen Tanshi a lokacin muna karatu. Ya zo ya yi magana akan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka je jikin kabarinsa ka yi addu'a, ya hana, kuma idan ka yi addu'a ba zai amsa maka ba. Da nassin Qur'ani, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Ba a zuwa jikin kabarin Annabi ayi roƙo, ya hana, yayi bayani akan wannan. Amma wani bakin munafiki daga cikin ɗalibai a Kano, mai addinin munafurci, mai sunnan kasuwanci, ya fito ya zo yayi wata bukar munafurci, ya tunna shi wa 'yan bid'a, ya nemi ya sa rayuwarsa a cikin hatsari. Wallahi nemi ya sa rayuwarsa a cikin hatsari. Me dalili? Saboda kawai wannan matashin ya zo ina? Ya zo Dutsen Tanshi. Su kuma duk wanda ya zo Dutsen Tanshi abokin gabansu ne daga baya. Wannan abin ya faru. Wallahi da ƙyar Allah Maɗaukakin sarki ya ceto yaron nan. Kuma abin da ya kashe kes ɗin yaron nan a daidai lokacin, sai ana cikin haka sai kadiyar Sheikh Malam Lawan Triumph ta taso, abinda kusan ya danna maganar yaron nan kenan. Amma wallahi da wannan bakin munafikin matashin na jihar Kano wanda ya yi cune ma wannan yaron, wallahi da ya jefa rayuwar yaron nan a cikin fitina a wannan lokacin. Ka ji wannan maganan? Aka yi wannan, ana haka sai kadiyar Malam Lawan ta taso. Amma da yake yayi kwas a munafurci, sai ya taso a wannan kadiyar kariya ya bayar, bai gwada inda ake da mene, ake da matsala ba. To me yasa kadiyar Malam Lawan baka gwada matsala ba, sai akan kadiyar wannan yaron ita ka gwada matsalar ta? Saboda ba a Kano yazo ya faɗi maganan ba. Da Kano yaje ya faɗa, da ba za ka ce haka ba. To wannan abin da yake faruwa kenan yanzu. Wannan abin da ke faruwa kenan. Malam Dr. Hussein Kano daga cikin munafukai Cikin matasan Kano munafukai masu addinin kasuwanci, masu sunnan kasuwanci, sun saka Dr. Husaini a gaba. Ba dan komai ba, saboda me yasa? Dr. Husaini ya fahimci sunna ne ba ta fuskan malaman su ba, bijimayen malaman su na Kano ba. Yau inda Dr. Hussein ya fahimci sunna ne a wajen ɗaya daga cikin bijimayen malamai a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa ba za a masa ba. Ko ba ku gane wannan magana ba ne wai? A'a, meye abin da ya faru? Abin da ya faru shine Dr. Husaini ya fahimci sunna ne ta wajen Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. Yau inda ya fahimci sunna ne ta wajen bijimin malamin su a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa, wallahi za su ɗauke shi, wallahi ba za su yi ba. Ba za su yi ba malam. Saboda me? Saboda addinin munafurci suke yi, saboda sunnan munafurci suke yi, saboda sunnan cin kafa suke yi. Wannan shine. Kar ka rage, kar ka ƙara. Shine. Yawa. Shine. Kar ka rage, kar ka ƙara. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, wallahi sai mun gaya maka sunnan munafurci kake yi. Sunnan munafurci kake yi. Ka so wane, ka kyamaci wane, saboda wane ba a wajen ku ya shiga sunna ba. Wallahi ba ku isa ku mai da gidan sunna ta zamto da'ira ta wanda kuke so shi da ku saka a ciki ba, wanda ba ku so ku cire shi ba. Wallahi ba ku isa ba, saboda sunna ba ƙungiya bace. Saboda haka Dr. Husaini ba zai zamo dan ƙungiya ba har abada, insha Allah. Kuma ba wani malami da insha Allah ta'ala da Dr. Husaini zai yadda ya ɗauke shi ya sa shi a cikin aljihunsa a Kano. Kawai in za ku tsaya ku yi sunna, ku bibi wanda yake bin sunna, ku so shi tsakaninku da Allah, ku so mutum saboda Allah, ku kyamace shi saboda Allah. In za ku yi wannan, ku yi dan Allah. Amma wannan munafurcin da kuke yi da komawa da kuka yi group, har kuna cewa wai kun cire wane, ku kun cire wane a cikin tsarin ku, to sai me in kun cire wane? Ku su waye ku? Kai waye kai? Mu muna neman wani abu a wajenka? Waye kai? Waye san ka? Mummunan talauci da take damunka, kwaram da ci da addini da kuke yi, sanya account number din a tura muku kuɗi, ci da addini, bibiyan malaman da kuke ta ƙasa kuna munafuntar su, ku zo ku gwada kuna tare da su saboda an gina masallaci a baku, sannan idan kuka ja gefe kuna zagin su, su bi jama'in malaman ku da wannan munafurcin. Shine da ku yi addini a haka da wannan munafurcin? Shikenan duk wanda ba dan Kano ba ne shikenan ba Ahlus sunna ba ne shi ko? Allah ya taba saukar da wahayi a Kano ne? Allah ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa Kano ne? Ko manzon Allah dan Bauchi ne? Wallahi wannan ɗabi'ar mummunan ɗabi'a ce ta ta'assubanci, ta tribalism. Ba inda za ta kai mu wallahi sai dai hawiya. Kuma in dai a haka za a rayu sunna, wai sunna idan mutum ba ɗan Kano ba ne, duk abin da zai faɗa ko idan baya cikin da'irar ku to ya shiga uku. To wallahi tallahi ku sani, wallahi tallahi ku sani, Allah zai kawo ƙarshen ku nan ba da jimawa ba. Wallahi sunna ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari. Dan Bauchi idan ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Kano in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Maiduguri in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Borno in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Kaduna in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Sokoto in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. In ce wannan mummunan tribalism din da munafurcin ita ce take yawo yanzu tsakanin wasu ɗalibai daga cikin ɗaliban Kaduna da wayanda suke Abuja, yadda suka tuso Malam Murtala Asada a Sokoto. Munafurci iri-iri, wai mutum bayi da kunya, ba ka jin tsoron Allah, ka zo ka kafa mene, ka kafa kyamaranka, wai kana kara dan siyasa akan mene, akan mimbarinka, saboda kawai abin da za a baka, saboda kuma da sunna ta koma addinin kasuwanci. Duk halin da mutane suke ciki baya gaban ku. Ana zubar da jinin al'umma a banza, an ɗauki kwakwalen mutane an kulle, ana amfani da ku, kuna kawo rudani wa addini, kuna mai da kwakwalen mutane kan mene, kan rudanin addini. Kun ki ku bar mutane su tsaya su yi tunani akan abin da za a gina musu ƙasa akai. Kullum da sabon maudu'i na matsala, kullum sabon maudu'i na matsala ne. Ku bar malaman sunna na ƙwarai, matasan sunna na ƙwarai su karantar da addini, abu ya gagara. Idan an taba dan siyasa ku tashi ku yi ca. Idan an taba malamin addini baya kungiyanku ko a jikinku. Wannan fa shine halin da ake ciki malam. To saboda haka mu nasihan da muke shine, duk ɗaliban da suke jihar Kano, ɗaliban ilimi da malamai, wallahi ku ji tsoron Allah.
Wannan tribalism din, wallahi ku ji tsoron Allah a kansa. Kuna da mummunan ta'assubanci, mummunan ta'assubanci akan cewa duk wanda ba dan Kano ba ne kuna kallon sa kamar ba Ahlus sunna ba ne ba. Haka ake addini? Haka ake addini? Dan Maiduguri ba Ahlus sunna ba ne shi? Dan Ahlus sunna ba ne? Dan ba Ahlus sunna ba ne? Dan Kano ba, dan Kaduna ba Ahlus sunna ba ne? Dan Zamfara ba Ahlus sunna ba ne? Saboda baya cikin ku? Idan mutum ya so ya fahimci sunna ba a gaban malaman ku ba, kenan shi ba malami ba ne ko? Shi ba malami ba ne? To wannan matsala ta munafurci da cin kafa da take faruwa a jihar Kano, to haka muke fama da ita, matsalar hasada a ina? A jihar Bauchi. Bakar hasada, bakar hasada. Shi yasa na sha faɗa ai nace ke cewa munafurci na Kano, bakar hasada tana ina? Tana Bauchi. In kana so ka ga hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, taho Bauchi, taho Bauchi ka gani. Kana so ka ga munafurci, munafurci a wajen wasu cikin malamai, munafurci a wajen wasu cikin ɗalibai, to ka je Kano. Haka abin yake. Bakar hasada cikin wasu cikin malamai a Bauchi, bakar hasada cikin wasu ɗalibai a Bauchi, to taho Bauchi, taho Bauchi ka zo kai kallo. To saboda haka na saurari abin da Dr. Husaini ya kawo magana, yake cewa akwai hadisi da aka kawo akan mene? Akan cewa an ce wai annabi yana mene? Yana tsotsan gaban wane? Gaban yara. Har a ciki ‘yan ɗariƙa suka yanko maganansa, suka ce mene? Suka ce me yasa kwata-kwata hidiman addini kuka ɗauke shi a matsayin siyasa ne kan? Me yasa kuka mai mana da sunna ta zamo siyasa, kuke sayyasa ta akan lamura? Me yasa? Wai me dalili? Me dalili? Sunnan nan ba na ubanka ba. Yawa, sunnan nan ba sunnan gidanku ba, ba gadon gidan ubanka ba. Eh, ka yanke da'ira, iya abin da ka ga dama shine wanda kake so da ka bar shi a ciki, wanda baka so ka cire shi. Dukkanin wanda bai yarda da malaminka ba, ko wanda zai faɗi kuskuren malaminka, to baya cikin Ahlus sunna, baya cikin Ahlus sunna kenan. To wallahi ku ji tsoron Allah. In dai Dr. Husaini laifi yayi akan maganan da ya faɗa, har kuka zo kuka kafa kyamara kuka yanke maganansa, kuka tunna shi wa 'yan bid'a, kuka tunna shi wa 'yan bid'a, to na rantse da Allah abin da Imamu Ahlus Sunna ya faɗa shi ma kuskure ne wannan. Ku fito ku kunna kyamara akan sa, ku fito ku kunna kyamara akan sa, saboda head to head laifin akan wa? Akan annabi ne. Yawa, in kuma za ku ba da kariya ma wancan, to wannan ma ya kamata shi ma a kare shi, dan abin da ya faɗa wallahi babu kuskure a ciki. Ka koma ka je ka fahimci maganar sa ka ji, ka ɗauki maganar daga farko zuwa ƙarshe, ka ɗauki inda aka yanke ka masa adalci. Kuma jiya ma fa nake zamanin ko shekaran jiya ya fa fito lokacin da suka zo suka yi ta magana, ya fa fito ya yi ƙarin bayani. Bayan ya yi ƙarin bayani, amma dan munafurci har a yanzu yaya za a yi a kassara shi, ya za a yi a miƙa shi wa 'yan bid'a su cinye shi kafin ya dawo. Wannan shine yawa, wannan shine munafurcin, ba wani ba, ba wani abu ba. Kar ka rage, kar ka ƙara. Ka ji an isar da sako, magana bai kare ba. Eh, magana bai kare ba. Idan akwai gyara, hanyar da ya kamata ka fito ka yi gyaran kenan. Ka ce wai wani irin tauhidi ne wannan wanda sai an zo an yi mene, wai ana cakulan annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganganun da yan bid'a suke yi shine Ahlus sunna zai buɗe bakin sa ya faɗa saboda kiyayyar da yake wa dan uwansa. Ya kamata ku sani, ko me ya faru, ko me ya faru, ko me ya faru, abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba mu. Wallahi matasan malamai da ku da malamai na Kano, wallahi tallahi wasu a cikin ku, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani akwai yawma tubulas sara'ir, akwai yawma tubulas sara'ir. Duk abin da kuke, wallahi Allah yana kallon ku, wallahi Allah na kallon ku. Kuma kowa zai je girbi abin da ya aikata. Kowa, wallahi za mu je gaban Allah, kowa zai girbi abin da ya aikata shi. Yawa, in dai addinin munafurci kuka saka a gaba, sunnan munafurci kuka sa a gaba, wallahi Allah zai maganin ku. Yawa, Allah zai maganin ku. Shine Allah ya sawaki, Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Saboda haka ni dai na saurari abin da Dr. Husaini ya faɗa, kuma a cikin abin da Dr. Husaini ya faɗa, da na saurari maganar daga farko zuwa ƙarshe, da kuma ƙarin bayanin da jahilai suka juya masa magana, da munafukan Ahlus sunna da suka juya masa maganarsa da ya fito ya bayani, wallahi ni ban ji inda ya ce baya buƙatan ceton annabi ba. Ban ji ba. Ban ji inda ya ce baya buƙatan ceton annabi ba, amma na ji inda ya yi bayani ya ce baya son ya kai matsayin da za a ce har sai annabi ya mene, ya cece shi. Saboda mene? Saboda zunubi. Me laifi a cikin wannan magana? Dan Allah, me laifinta? Ku ji tsoron Allah. Mutum ne wanda ya fito da yana ɗariƙa na sufanci, ya bar wannan ɗariƙan sufancin, ya san abubuwa da yawa a cikinsu. Ni abin da na fahimta da maganarsa shine, ka san idan kana son gaskiya kuma ita ka nufa, to Allah zai buɗe maka zuciyarka ka fahimci mutum abin da yake nufi. Abin da na fahimta shine wani gyara ne Dr. Husaini yake so ya yi cikin abin da da ya san mutanensu na sufaye suna yi. Shine mutanensu na sufanci ba sa ƙoƙarin yin aiki wajen neman aljanna kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kaji wannan? Suna dogaro ne da maganar kawai annabi zai cece su. Kaga ba sa sallah. In kuma suna yi, ba sa yi akan lokaci masu yin sallah. Ka fahimci wannan? Ba sa karatun Qur'ani sai wazifan Shehu Tijjani. In kuma suna yi, to sai lokacin da suka ga dama. Kai, kana iya samun zakiru wallahi baya sallah. Kana iya samun zakiru azumi ma sai ya ga dama yake yi. Kana iya samun gasu yan anti suna shan giya, suna zina, suna komi a matsayin komi Allah ne. To wannan abin ne Dr. Husaini ya hanga cikin maganganunsa. Dr. Husaini ya hanga, ya ga cewa ya kamata ya yi nasiha a kai, ya ceto mutane da 'yan bid'a da ake yaudaransu akan mene? Akan cewa su dogara da ceton annabi, kar su yi aiki. Dan Allah, wannan abin karfafansa ya kamata mu yi a kai. Idan maganarsa bai fito fili ba, mu fito da maganar fili. Idan akwai wani abu da muka fahimta na kuskure, mu tuntube shi, ko kuma a'a, kamata yi mu fito mu bata abun, mu miƙa shi wa jahilai. Dan Allah ku gaya mun wannan magana, me ya kamata a yi? Wani maudu'i ne Dr. Husaini ya bankaɗo shi wa malaman ahlus sunna, wanda ya kamata su tashi su yi aiki, su fayyace abin wa mutane cewa jahilai zakirai masu yawon maulidi, jahilai zakirai masu bautan shehu, jahilai zakirai masu wazifa, ana yaudaran su da cewa su dogara da wannan wazifan annabi zai cece su. Ana yaudaran su da ko ba su yi aiki ba akwai ceton annabi. Kamata yi mu karantar da al'umma su gane cewa annabi fa yayi magana akan sai mun yi aiki. Wannan shine maudu'in. Wai dan Allah malam, abin da na fahimta shi ka fahimta? Ah. To kai munafiki, kai munafiki, me yasa baka gane wannan ba? Me yasa baka gane ba? Me yasa kake ƙoƙarin ka cunna shi wa yan bid'a kawai? Saboda mene? Saboda ba a wajen ku ya tuba ba, saboda lokacin da ya fahimci sunna ba a wajen ku ya fahimci sunnan ba. Wannan abu shikenan, shine ya zamo abin zagi a wajensa, abin a menene, a ɗauki maganarsa ne a juya masa, a miƙa shi wa yan bid'a. Wannan fa shine sunnan da muke fama da ita. Bai ka ce mu malam, idan ba a yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci ba, ina za mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba. Idan ba a yaƙi malaman capacity ba, ina za mu zauna lafiya? Idan ba a yaƙi ulama'u sharri ba, ina za mu zauna lafiya? In ba a yaƙi ulama'u appointment ba, ina za mu zauna lafiya malam? Ba zaman lafiya, ba zaman lafiya. Saboda duk alherin da kuka ɗauko ta dan al'umma su fahimci sunna, sai sun juya wannan abin sun mai da shi wani abu na daban. Saboda me yasa? Saboda baka cikin su. Shine baka cikin su, baka cikin su. Allah ya sawake. Saboda haka abin da Dr. Husaini ya faɗa babu kuskure a ciki, babu. Ka koma ka je ka saurari maganarsa daga farko zuwa ƙarshe, ka ji akan me yake so yayi bayani. Ya fa karanto hadisi, yace manzon Allah yace: "Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Allah yace: "Fa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu." Allah yace ku yi aiki, da sannu Allah zai ga aikin ku tare da manzon Allah kafin tukunna mene? Allah ya ba ku lada. Ku yi aiki. Manzon Allah ya faɗa, Yace babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Kenan ashe ka je ka zauna dirshan kana zakiru, ka zauna kawai kana cewa wai manzon Allah zai cece ka, alhalin baka aiki, wallahi tallahi ka yaudari kanka. Kuma da yiwuwar ba za ka samu ceton annabin ba, ba za ka samu ceton annabin ba. Saboda haka dole ne sai ka yi aiki. Allah madaukakin sarki idan ya kawo aya sai ya ce mene? Illal ladina amanu, sai ya ce wa amilus salihati. Innal ladina amanu, sai Allah ya ce mene? Wa amilus salihati. Haka abin yake. Wal asr innal insana lafi khusr, sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat. Yawa. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa dhalika dinul qayyima. Haka Allah madaukakin sarki da kaga yana kawo ayoyi akan cewa ku yi aiki. Saboda haka kadiyar Dr. Hussein kadiya ce da take magana akan cewa mu yaƙi maganganun da sufaye suke zaunuwa a kansa na maganan cewa aikin su zalla, na maganan cewa mene, ba sa aiki, ceton annabi suke jira kuma ba sa aiki. Wannan shine abin da ni na fahimta a cikin kadiyar. To wannan kadiyar menene kuskuren da ke cikin ta? Me abin da ke cikin ta na kuskure idan ba son zuciya ba, idan ba kin Allah ba, idan ba munafurci ba, idan ba sunnan kasuwanci ba, idan ba sunna na tribalism ba, irin sunnan da ba na magabata na ƙwarai ba? Me amfanin ta wannan? Me amfanin ta? Imam al-Bukhari rahimahullah, waɗanda suka wahalar da shi malaman Ahlus sunna ne, su suka wahalar da shi. To yanzu mu ma waɗanda suke ba mu wahala su wane ne? Wallahi malaman Ahlus sunna ne mahasada, su ne malaman Ahlus sunna ne, amma munafukai, ulama'u sharri su ne, su suke ba da wahala wa sunna. Saboda haka wannan magana da wato ainihin Dr. Hussein ya faɗa magana ce wacce take tabbatacciya, babu mene, babu kuskure a cikinta. Ya rage ne ya zo ya yi bayani, kuma ya yi bayani, to sai kuma me ya rage? Ya faɗi maganan jahilai sun juya, munafukan Ahlus sunna sun juya, ya zo kuma ya yi bayani, to kuma shi kenan sai mene? Kuma sai ku koma again ba ku daddara ba, kuna ci gaba da masa cune? To za mu je gaban Allah, kuma kowa zai abin da ka shuka shi zaka girba. Wannan kenan. Sadaka a gurguje bari dan yi magana akan abin da ya shafi ash-shafa'a. Shafa'a, ceto, malaman musulunci suna magana akan ceto kusan ta kaso biyu, amma a ƙarƙashin kaso biyun nan akwai kashe-kashe da yawa. Kusan malamai sun kawo ta kusan kaso biyar. Akwai shafa'atul uzma, akwai kuma shafa'a wacce take gairu uzma. Shafa'atul uzma ita ce shafa'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, wa hiya al-maqam al-mahmud alladhi yargabu fihi al-awwaluna wal akharuna ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ceto wanda mutanen farko da na ƙarshe suke kwaɗayinta da addu'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke addu'a bayan kiran sallah ko da yaushe. Wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa atta. Wannan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai zo yayi, li yashfa'a lahum inda rabbihim, zai cece mu ne gaba ɗaya mu a wajen wa? A gaban Allah. Har annabawa sun shiga. Kai yukhlisuhum min hawlil mahshar wa sabaqa bayanuhu, domin a zo a yi mana hukunci, dan wuta ya san dan wuta ne shi, dan aljanna ya je aljanna. Kuma Dr. Husaini ya ce ba yana nufin ash-shafa'atul uzma ba, sai da ya fa bayani fa. Ha, kai, Allah madaukakin sarki ya shirye da mu malam. Allah ka raba mu da addinin munafurci. Allah ka raba mu da sunnan munafurci. To wannan ita ake kiranta da suna ash-shafa'atul uzma. Shafa'a ce wacce ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisin Abu Huraira, sannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da yake faɗa, yake cewa Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ran tashin alkiyama.
Wa hal tadruna mimma dhalik? Yace shin kun san saboda me yasa haka ya faru? Yace yajma'u Allahu an-nas al-awwalina wal akhirin, Allah zai hada mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a matattara guda, yusmi'uhumud da'i wa yanfuzuhumul basar wa tadnu ash-shams. A lokacin da Allah madaukakin sarki wato ainihin zai hada mutane, za a kusanto da rana a kusa da mu. Fa yablughu an-nasu min al-gammi wal karab, mutane da su kai makura wajen kunci da samun damuwa, ma la yutiquna wa la yahtamiluna, abin da ba za su iya ɗaukan sa ba. Fa yaqulu an-nasu, mutane su ce ala tarawna ma qad balagakum, ala tanzuru man yashfa'u lakum ila rabbikum. Mutane su kuma suna cewa shin ba za mu koma mu je mu nemi wanda zai cece mu a wajen Allah ba? Ga halin da ake ciki yau, Allah ya fushi da bai taba yi ba. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, sai wasu mutane su ce wa wasu alaikum bi Adam, ku je wajen annabi Adam. Fa yatuna Adam alaihi salam, sai su je wajen annabi Adam, sai ya ce musu a'a, yau Allah ya fushin da bai taba yi ba, saboda haka ba zan je ba. Saboda haka sai su zo har a zo kan annabi Nu, a zo kan Annabi Ibrahim, duk suki, Annabi Musa duk suki. Sai a zo kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fa antaliqu fa ati tahta al'arsh. Yanzu Allah ya ce in aka zo aka same ni, sai in zo in faɗi a ƙasan al'arshi, fa aqa asajidan, yi sujada li rabbi azza wa jalla, Ubangiji na. Summa yaftahu Allahu alayya mimma hamidihi wa husni sana'i alayhi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Sai Allah ya buɗe mun mafi kyawun yabansa da mafi kyawun godiyarsa, irin buɗiyan da bai taɓa yi ma wani kafin ni ba. Sun mai yuqalu, sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, ha sal tu'ta, roƙa a baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka ceto. Saboda haka wannan ceto idan ake kiranta da suna shafa'atul uzma, har annabawa suna shiga ciki, har annabawa suna ciki. An gane wannan? Yace fa arfa'u ra'asi, manzo Allah ce sai in daga kaina, fa aqulu ummati ya rabbi, sai in ce al'ummata ya Ubangiji na. Saboda haka idan ya ce haka, ya rabbi ummati, fa yuqal, sai a ce masa ya Muhammad, ya Muhammad, adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albab al-ayman min abwab al-janna wa hum shuraka'u an-nas fi ma siwa dhalika min al-abwab. Thumma yuqalu walladhi nafsi bi yadihi inma bayna al-midra'ayn min al-masari al-janna kama bayna al-makkah wa Himyar wa kama bayna Makkah wa Basra. A lokacin manzo sallama Allah madaukakin sarki zai bashi dama na yin ceto, kuma sai yayi ceto din. Wannan kenan. Wannan ita ake kira da suna shafa'atul uzma. Saboda haka annabawa sun shiga ciki, annabi Adam zai shiga cikin wannan. An ji wannan? Annabi wane? Annabi Isa zai shiga cikin wannan. Saboda haka shi yasa annabi Isa Allah zai titsiye shi a gaba ga Allah madaukakin sarki. Zai ce masa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Shin kai ka cewa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin Allah sabanin ni? Zai ce ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, idan na faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Allah, ka san abin da ke rai da ban san abin da ke wato ainihin cikin ranka ba. Anta allamul ghuyub. Allah, kai ne masanin gaibu. Saboda haka annabi Isa alaihi salatu wassalam zai shiga cikin ceton wa? Cikin ceton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ji wannan? To akwai shafa'a ta gaba, shine ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir. Ceton da ake ma masu zunubi, masu zunubi. Min al-muwahhidin alladhina dakhalu an-nar, daga cikin waɗanda suka ce la ilaha illallah sun shiga wuta. Wannan ceton ita ce Dr. Husaini ya ce bayi buƙata, kuma ya bayyana. Dan Allah, me abin zagin sa? Shine tambayar da nake yi. Wai me abin zagin sa? Ulama'u sharri, masu sunnan kasuwanci, masu sunnan munafurci, me abin zagin Dr. Husaini? Me abin zagin sa? Me yayi? Kawai saboda baya hannun bijimayen malaman Kano, shi ba ɗalibin su ba ne, bai zama Ahlus sunna a hannunsu ba, saboda haka shi yanzu ba a yarda da sunnansa ba. Kai waye da sunnanka? Yaushe ka zama Ahlus sunna? Kai din waye baka certificate na zama Ahlus sunna? Waye baka? Ko da ma certificate ake bayarwa? Ko sunna ƙungiya ce? Sunna daban, kungiyan ku daban. Yawa, saboda haka mu Ahlus sunna ne, mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ko ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah. Yawa, Allah ya samu gani. Saboda haka akwai ash-shafa'a fi ahlil kaba'ir, shine mene? Waɗanda suka yi imani da Allah suka shiga wuta, ay yakhruju minha, manzon Allah zai cece su, sai a cire su daga wutan nan, sai a maida su aljanna. Wannan hadisin daga Anas bin Malik, hadisin yana nan a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 1983. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Manzon Allah ya ce ceto na ga ma'abuta zunubi ne daga cikin mene? Daga cikin al'umma na. Kaji wannan? To wannan ceton ita wane? Ita Dr. Hussein yake magana akan ta. Shi ya ce baya buƙata, amma yana cikin shafa'atul uzma. Yace baya roƙon Allah ya kai shi matakin da zai yi zunubin da har sai annabi ya cece shi, saboda idan aka kai matakin wannan zunubin da sai annabi ya cece ka, wallahi sai ka shiga wuta ka fito tukunna, sai ka shiga wuta. Shi kuma yana gudun kada Allah ya kai shi wuta. Ko manzon Allah ya ce mene? Ittaqun nar walau bi shiqqi tamr, walau bi shiqqi tamr. Dr. Husaini yana gudun ya shiga wuta tukunna ya fito kafin tukunna annabi ya cece shi ya tafi aljanna. Me abun duhun kai a cikin wannan magana? In kai ba jahili ba ne, idan kai ba daƙiƙi ba ne, in kai ba sunnan kasuwanci kake yi ba, me abun duhun kai a cikin wannan? Me abun duhun kai a ciki? Kawai saboda Dr. Husaini shi bai zamo ahlus sunna a hannun malamanku ba? Eh, bai zama ahlus sunna a cikin malamanku ba. Shikenan yanzu Dr. Husaini duk abin da yayi laifi ne, laifi ne. Shi yanzu mai laifi ne a wajen ku, kuma sai ku buya bayan sunna da addini, kun san gaskiya, ku tunna shi wa 'yan biɗa, ku tunna shi wa 'yan biɗa. To akwai Allah, Allah yana kallon kowa, kuma za mu je wajensa insha Allah ta'ala, za mu je gaban Allah. Yawa, duk wani munafiki wallahi Allah zai fitar da shi. Yawa, kuma mun gode wa Allah madaukakin sarki da yake tantance mana ya fayyace mana, liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib. Allah yana tantance tsakanin wani gurbatattu da lalatattu da na kirki. Saboda haka Dr. Husaini abin da ya faɗa daidai ne. Yawa, to yanzu kai in tambaye ka, kana son yanzu wannan ceton? A yan dariƙa kai, ko ɗan ɗariƙa yana son wannan ceton?
Ina bai so.
Duk wani musulmi wallahi baya fatan ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi. Shine dan ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi sai mutun ya shiga wuta an fito da shi tukunna kafin annabi ya cece shi. Kaji kenan. Wallahi mu ba ma san irin wannan ceton. Kai kana so usas? A wallahi ba ma so. Ni ina so ne annabi ya cece ni a cikin ceton farko, sahun farko, mu wuce shi kenan, ba magana tafiya ina, tafiya wuta. Amma wallahi idan ka shiga cikin waɗanda za a musu wannan ceton, wallahi ka shiga bala'i, wallahi ka shiga bala'i. Yawa, ka shiga bala'i. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka Dr. Husaini magananka daidai ne. Dr. Husaini magananka daidai ne. Saboda haka ash-shafa'atu